So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Abubakar Sule na Lalo. Matsayina ga ɗan ƙasar Niger, ya dace mu huto mu tofa albarkacin bakinmu bisa ga zaman maƙotaka da Niger da Nigeria tukwana. Shi yana da kyau, wuta tun tana ƙarama ya kamata mu san na yi, mu san abin da za mu yi. Tunda wani bin rigima da maƙotaka babban bala'i, yana iya haddasa babban bala'i. To akwai wani dujal, tunda ya tabbata dujal, tunda ya ka ruɗani da dama, tunda al'amarin nashi kusan ya hi 'yan ta'adda a bisa kan rabuwar kanun Niger da Nigeria, shine ake kira Rarara. Tunda gaba ɗaya ƙasa matasanmu da an ya ka ruɗanin da aka shiga zage-zage da yawa da ɓace-ɓace da junanmu. Mu kuma tsakaninmu da Nigeria, duk yanda za a yi, ko da gwamnatin wannan wadda take ci a yanzu a Nigeria bata san ƙima ba irin na da da ainihi da aka yi mutuntawa, wanda dare da rana da mu da 'yan uwanmu 'yan Nigeria, yana so keta hakkin wannan saboda shugaban Horansa Macron. Kenan ya zama yaron Macron, saboda Macron, Niger, Horansa ta ce, Niger ta ce mun gaji da sace-sace, mu yanzu 'yanci ake nema, sojojinmu 'yanci ne suke nema. To ai sojinanmu mu kima gare su, kima gare su, saboda su ne gaba-gaba a ƙasa, su suke ba da rayukansu. Dole ne ban mu da wasu wanda suka hi su. Kenan a ikon da suka yi ɗauka, mu dole ne mu musu fatan alheri, dole ne mu musu fatan Allah ya sa su tsira da wannan ƙasai. Wasu matasan namu, ni ina ba su shawara sai su diba rararaƙin waye yake sa shi wannan al'amarin. A ganina yana da shugaba, shine shugaban shi Tinubu, da suke sa shi wannan abun. To mu kuma matasanmu, mu kuma mu ma me ya kamata mu yi? Sai mu diba matasan namu, abin da za mu yi, mu yi aiki mu ma da iliminmu, ilimin da za mu yi aiki da shi. Akwai shugabanni 'yan siyasa a Nigeria wanda ba sa yarda ba a keta wannan zumuncin namu da mu da 'yan Nigeria. An kuka diba akwai Kwankwaso, jan namijin duniya. To ku ɗaga shi mana, ku ɗaga shi ko ku ɗaga Atiku, wanda za su ƙwato 'yanci na bisa kan tsakanin zamantakewar mu da Niger da Nigeria. Kenan ku ɗaga su, ku ringa salo na waƙa, sai ya yi musu jin haushi, sai sun yi jin haushi bisa kan wannan al'amuran. Tunda su ma ai suna neman su kawo mana rabuwar kai. Mu ma ya kamata, ai muna da masoya a Nigeria wanda ba su so a taɓa 'yan Nijar. Kenan sai mu diba wannan, ai duk yawanci matsalar da addakwai ba da 'yan Nigeria ba ne ba muke da matsala, da gwamnatin Nigeria ne muke da matsala. Ita kuma gwamnatin siyasa mai kaucewa ne, siyasa za su shiga, kaucewa za ta yi. Kenan mu tun yanzu mu ma matasanmu na Niger, mu dibe a ciki ɗan takararsu mutum na kirki wanda zai ƙara dangantakanmu, wanda ba zai yarda ba a cuci Niger. Shi ya kamata mu ma da fifi mu yi musu waƙa, mu girmama su, za mu hi ba su haushi za tunda a gaba kaɗan mulkin na Tinubu akwai wanda suna iya da yarda Allah Tunda ni na tabbata 'yan arewan nan da wuya za su sake zaɓen shi, za su iya zaɓen Kwankwaso. Kwankwaso ko jarumi ne, komi yana iya yi. To ku zaɓe shi mana. Ko kuma mu daga nan matasanmu na Nijar mu ɗaga shi don mu samu zaman lafiya, don mu samu ɗan uwanmu tsakaninmu na Nijar da na Nijeriya, komi ya tafi daidai. Muna fata Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Allah Ubangiji ya sa su ƙwato 'yancinmu bisa kan Nijar, tunda mu mun yi kishin Nijar da kanmu, kuma haka ya kamata matasanmu su sa kishin ƙasa. Kar ka dibi kanka, ka dibi ƙasa. Yau in Allah ya ma arziki, ƙasarka tana cikin tashin hankali, kayi a banzai, sai ka rasa komai. Shi yasa ya kamata mu gane ƙasa ba kayan wasa bace ba. Ƙasa da kuka gani ba kayan wasa bace ba. Ni ɗan siyasa ne, amma ban taɓa regretting ba bisa kan da sojina suka ɗauki mulki. Ban taɓa alaƙa da soji ko guda ba, ban saba da soji ko guda ba. Ni ina yi don Allah, ina yi don ƙasata. Yau ƙasarmu dole mu yi alfahari da ita. Ita ce kominmu, ita ce rihin asirinmu. In kuka diba ƙasashen da yau suka shiga cikin bala'i, to ina suke da ta zama? Shi ne ya kamata mutane su gane menene ciwon ƙasa, menene wannan. Yau kuma duk wanda ya ce bai son sojina, kaɗai ya ce yana son horon shi ko? Kenan kai in ɗa ne kai, kana son horon shi, horon shi ta zo ta ringa satan mana arziki, shi ne kake so? To wannan wani irin mutum ne kai? Eske cikakken ɗan ƙasar Nijar ne ko kai wani ne kai? Sai a diba. Eske cikakken ɗan Nijar ne? Duk cikakken ɗan Nijar ya kamata ya ba da gudunmawa bisa kan mun ƙi da arzikin ƙasanmu, a zo ana sata arzikin ƙasanmu, mu ba mu ƙaru da shi ba. Wannan babu shi, magabatanmu sojina sun tsaida shi, wannan abun babu shi, mu muna hamdala. Duk wanda ya ce eske akwai ɗan siyasa ɗaya wanda zai iya korar horon shi, wane ne shi? A gaya mun. Wani ɗan siyasa ne ba mu zauna da shi ba ni, ko ban san shi ba ni, wane ne shi? Babu wanda, babu ɗan siyasar da bai sani ba, ban san shi ba, babu shi a ƙasar wannan. To ni na imani da Allah ba ɗan siyasa ɗaya wanda zai iya korar horon shi, ƙarya ce ake. Kenan wani aikin sai mazajen mu sojina. Ɗan uwanmu ne, akwai iyayenmu sojina, akwai ƙanninmu, akwai kowa, soji namu ne, na ƙasa ne. Yau in akwai wani problem, in suka gani abu ƙasa za ta tarwatse, amana a hannunsu take. Kenan mu wannan abu al'amari, shi yasa na huto in toho bakin albarkacinmu, kuma mu a shirye muke duk bisa kan abin da ya shahi na ƙasa, bakin gudunmawar da za mu iya badawa matasa. An kun neme ni ko dare ko rana, zan ba da ra'ayina, zan ba da shawarata tsakanina da Allah, zan ba da shawarata a yi aiki, in ana aiki a yi aiki da ita.